Gari ya waye.
Masu kallo, marhaban bikum, muna lale da ku a teburin muna gari ya waye a wannan safiya ta yau. Wanda a cikin babin namu na gari ya waye muna tafe da shirye-shiryenmu kamar haka. Bayan shirin harshe akwai shirin nan na zangon baki. Baya da haka za mu kasance a muna ƙwarya inda Fatima za ta mana breakfast a safiyar yau. Ina tare da Mustapha Sa'id Kano, ko in ce M Sa'id Kano, tare da shi za mu gabatar muku da shirye-shiryen namu, da fatan za ku kasance tare da mu. M Sa'id Kano, baban mai waje, sai da kai. Ka tashi lafiya?
Lafiya lau, kuma wannan kirari da kika yi zan sallame ki bayan mun bar stage.
Ai ni na so da sai a sallame ni dai akan a gaban masu kallo kowa da kowa ya gani.
A'a, zan sallame ki bayan mun bar stage. Wannan ki saka a mind ɗinki zan sallame ki.
To shikenan, kuna ji dai.
Kin san kin san a duk lokacin da aka ambaci wani abu da yake kusa da zuciya ko yake cikin zuciya, sai ka ji wani shauƙi ya zo maka.
Ƙwarai.
Ba za ka taɓa gane ya ma shauƙin yake ba sai
Sai ta ya same ka sai kana jin shi amma baya iya faɗuwa ko?
ke dai ki bari, ki bari. Ba zai faɗu ba ne ba. Sai dai kawai ka samu kanka kana smiling abubuwa da yawa.
Kana jin daɗi.
Kuma musamman a cikin gida in kika ga ta ɗan yi murmushin nan, musamman in na goya ta a bayana ina kicin ina yin girki.
Kana shiga kicin kana girki kenan.
A'a. Ita matar gidan eh.
Ka san yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake so mu tattauna akan teburin nan, taya mata girki, taya mata aiki a cikin gida wanda majority maza ba sa yi.
Gaskiya wanda baya yi idan yana kallon mu a yanzu haka ya dawo guri ya zauna. Ya fahimci cewa yayin da kake taya iyalinka aiki a cikin gida, a wannan lokacin suna jin abubuwa da dama a zukatansu.
Ƙwarai.
Suna jin ainihin soyayyarka, sannan kuma suna jin tausayinka kai da kake taya su, kuma suna ganin cewa duk duniya sun gama dace, sun samu wanda ya kamata a ce sun riga sun samu a rayuwarsu.
Sosai. Saboda dama ai ka ga mace tana ana so namiji ya zame mata uba, ya zame mata ɗan uwa, ya zama miji, ya zama aboki, komai da komai.
Yes. Kin san wani abu ne? Komai, komai, komai. Wani abu mai ran idan matarka ta samu waje a falo ta harɗe ƙafafuwanta, ka shiga kicin ka kawo kaza, ka yi kaza, sai ta ce sannu da aiki. Jinta take fa sarauniya ta gasken gaske, na ga sarauniya Ingila tana dariya.
Ƙwarai da gaske, ka ga lokaci zuwa lokaci yana da kyau saboda ku maza kuna fita akwai aiki da sauransu, akwai nema za a shiga kasuwa, dole akwai wani dole za ka nemo ka kawo.
Jinta take sarauniya ta gasken gaske. Mm. Mm.
Yawanci maza suna cewa haka da me za su ci da nema a waje, ko kuma in sun kawo kuma a ce da su za a sarrafa, ko ba girki ba ɗan guri ya ɗan ɓaci ɗin nan da a ce zo ki gyara, zo ki kaza, sai ka ɗan share, in ta zo ta gani za ta ji daɗi.
Mm. Kuma Maryam, ba fa wai iya kawai namijin ba ne zai fita ya nema kaza kaza. Akwai mata masu zuwa aiki, akwai mata masu yin kasuwanci.
Ƙwarai.
Kin gane?
Sai.
Amma idan ya kasance an tashi da safe, kai ka ɗauki kaza, ita ta ɗauki part kaza, an yi tare, an zo an yi breakfast, kowa ya rungumi jakarsa, ya kama hanya ya tafi.
Yana ƙara ma danƙon zumunci da ƙauna.
Akwai zumunci sosai, akwai soyayya sosai. Mutane ba sa iya ganewa. Wata hirar ma ba za a iya maka ba sai a cikin kicin.
Sai a ciki.
Yayin da kuke aiki za ta ce maka kaza kaza kaza.
Sai a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza.
Masu kallon, Fatima Gwadabe tana gefe, sarauniyar Faransa yau ce, yau sarauniyar Faransa ce. Tana gefe tana kallon mu, na san tana da abin faɗa akan wannan maudu'i namu. Fatima.
To, abin da zan ƙara, zan iya cewa kusan na yarda da abubuwan da kuka faɗa, amma dai akwai abin da zan ƙara shine still akwai wasu mazan da zaka ga yanayin neman su, maganar gaskiya, ba za su samu wannan lokacin da
Mm.
Wannan lokacin.
za su ce za su taya matansu waɗannan abubuwan ba.
Sosai, sosai, sosai.
So ba wai ina cewa ba ne kar a yi, amma dai abin da zan ce shine akwai kuma yanayin ayyukan gida da ka tara iyali da ita kanta macen tana buƙatar mataimaki.
Mm.
So idan ba za ka iya ba, ya kamata a ce a nemo mai taya ta.
Mai tayawa.
Mm.
Ɗan haka ‘yar dattijuwa, kaga shi ma wannan nemo mai taya tan shi ma kaga kamar su ma ka taimaka musu ne, tunda za ka ga kamar a ce duk ƙarshen wata ko ƙarshen sati ana biyan su kuɗi, su ma kaga zai irin tallafa musu
Mm.
Tabbas.
gurin abin nan ɗin. Amma kuna kan hanya, amma dai na sa akwai wanda za su ce ai ni kaza kaza, so ku ɗin waɗannan ku nemo wanda za su ringa
Mu ma kuma ai saboda mu
Eh.
taimaka musu.
kamanta yau ya kamata mu taya ta aiki. Ko ya ka ce?
Eh, to yanda aka yi ya kamata daidai ne, amma
Amma dai ko me za a yi kar a bashi kusa da gas, ba zan iya cin abinci ƙonanne ba ko mara daɗi, ka dai dinga miƙowa.
da kika ce da kika ce a taya ta, Akwai wanda ya ce matar shi ta ce ya kamata ka ringa taya ni fa aiki kaza kaza, aikin gida yana ɗan min ya, sai ce aboki ta ya kike so?
Mm.
Eh, sai ce shikenan, sai fara shirye-shiryen ƙara aure.
Ba wannan nake nufi ba wannan nake ba shi Yawwa.
Ai ba irin wannan nake nufi ba, ba irin ba wanda za a dinga biya kika ce ba. 'Yar dattijuwa.
Wanda za ta zo Wata ma a unguwa ce, makwabciya ce, ta shigo ta
Yar dattijuwa.
Ta shigo ta ɗan taya ta tafi.
taya ta kama mata.
Anyway, ya yi daidai Fatima, muna dawowa, amma me za a yi mana yau?
Yau abin da za mu yi, vegetable noodles za mu yi. Taliyar yara ce, za mu sa mata 'yan kayan lambu.
Muna nan tafe, za a dafa taliyar yara tare da mu.
Ci babu laifi.
To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu shiga shirinmu na farko, wato shirin harshe tubalin ginin al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
A yau muna tare da Nasir Wada Khalil a zangon harshe, harshe tubalin ginin al'umma. Kuma a yau muna tare da Nasir Wada Khalil, masani akan al'adan Hausa da kuma al'adun fada. A wancan karan an ɗauko maudu'i na bambanci tsakanin sadaka, matan fada, baiwa, jakadiya da sauransu, wanda aka ɗauko bayanai aka bayyana da abubuwa masu yawa a ciki, wanda a yau kuma za mu karkata akan jakadiya da kuma matan fada. Labai, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Kun ɗauko maudu'ai a wancan, kun yi bayanai masu gamsarwa ƙwarai da gaske, wanda dai duk da lokaci bai ba da daman an gama bayanan duka ba. To a yau za mu karkata akan jakadiya.
Karan mun yi zance akan kuyanga, ƙwarƙwara, sadaka da yan wancan karan mun yi zance akan kuyanga, ƙwarƙwara, sadaka da yan soro. To kuyangi daga cikinsu ake samun jakadu. Domin ita kuyanga, kamar yadda muka faɗa, ita take ta tashi a gidan sarki da 'ya'yan sarki da kowa da kowa ana tare. So da haka watakila ta samu ta yi aure a wani gurin, ta je ta haihu can, ta gama aurenta. To idan aikin jakadanci ya samu, to ita za a ba, domin ita ta san al'adar, ta san tsarin. Shi gidan sarki yana da tsari. Tsarin shi ne, wato ta ko'ina ka shigo shi, gida ne da aka yi shi arewa, a haka yake a kwance zuwa arewa, a haka yake a kwance. Kuma a arewa akwai ƙofa, a kudu akwai ƙofa. To inda mutane mu'amalarsu ta ƙare, a cikin gidan akwai gida. Gidan sarki shine babba a tsakiya. To inda mu'amalar mutane na waje ta ƙare, to daga wannan gurin ake saka jakadiya. Kowane soro ka tarar akwai jakadiya. Idan jakadiya aka ba ta soro, to aikinta shine kula da masu shiga da masu ka cire takalminka. Daga nan sa takalmi ya ƙare. Ka je ba za ka wuce shi ba sai ka cire takalminka. Daga nan sa takalmi ya ƙare. Aikinta ne tabbatar da an bi wannan al'adar. Dan in ba haka ba za ka taka sarkin da takalmi. Ka san yayin da abin da ake nufin an ce ka taka wanda takalmi?
Maybe ka taka inda yake ko
Ka huce ta gabansa da takalmi, shine ake cewa ka taka shi da takalmi.
A yaren sarauta ke.
Ko a wajen Bahaushe za ka ji an ce wani ai da yake taka mutane da takalmi, ma'ana yake huce mutane. Ai ba wai zuwa kai macin akan kafan mutum ba. Wani mark of respect ne. Haka. To saboda haka akwai inda daga inda kai ka taho da rawani dole za ka cire. To duk waɗannan jakadun za su ka taho da rawani dole za ka cire. To duk waɗannan jakadun za su tabbatar da baka huce wannan. Kowacce ta san a soranta ba za ka zo soranta, misali a kowace za ka zo soranta da rawaninka, amma ta san daga nan ba za ka huce ba.
Sai ka cire rawanin?
Sai ka cire. Misali, ai har ma duk jakadun da suke kusa da inda mutanen fada suke harkar fadanci, a ƙa'ida tana ajiye musu ƙaton madubi da za su duba shigarsu, su tabbatar ta yi, su gyara rawaninsu sama da ƙasa, komai da komai su. Sannan ko da zance za a zo gidan sarki ga 'ya'yansa ko wani abu, duk dai ko da zance za a zo gidan sarki ga 'ya'yansa ko wani abu, duk dai ƙarƙashin jakadu ne. Su ne za su lura da yadda ake zancen, su ne za su ba da gurin da ake zancen. Dole a wani guri ne ko a ina ne inda za su iya gani ne Don su ne jakadun. Shi jakada yana nufin wakili, yana nufin ɗan aike. So in aike za a kai wasu gidajen, su ne. Idan mutanen gida tsakanin sadaka ko matar gida wacce take ta samu rashin lafiya za ta asibiti, su ne za su raka ta. Su ne suke da hulɗa da ciki da waje, saboda su sun san komai da komai na harkar sarauta. Saboda su sun san komai da komai na harkar sarauta. Sannan in sarki zai fita, shi ma suna da aikin da suke masa. Su za su zo su raka shi, suna takawa sannu, takawa sannu.
To misali, kamar da na ji ka ambato jakada. Shin a gidan sarauta jakada ne, ai jakadiya kawai ake samu koko ana samun jakada?
Ana samun jakada ai, saboda wannan gabar ta mata ce.
Mata ne.
Duk jakadiyar da za ta aje madubi a suranta, to tana aje kujera da tabarma. Kama a Ƙofar Kudu kusa da Soran Cediya akwai jakadiyar da take aje tabarma da abu. A ƙa'ida a gidan sarki, in ba sarkin Kano ba ne kai, ba za ka zo hau kan tabarma ka zauna ba, duk girman sarautar hakimcinka. Sai dai ka zauna a ƙasa. So akwai tabarma da ake ajiyewa wanda mutum biyu ne za su iya hawa kai, daga sarki sai shamakin Kano, wanda shi bawa ne shi ma, amma yana da wannan alfarmar da zai. In hakimi ne, sai dai a baka yar kujera irin ta katako ɗin nan ka zauna. Dama tana ajiye kujera, tana ajiye wannan, amma duk sauran sai dai mutum ya zauna a kan dandagaryar yadda ƙasar take ta gurin. Idan jakadiya in ta sarkin ta karɓi saƙon ba, a wajen Umma uwar Soro ta karɓa, amma ba a wajen sarkin ta karɓi saƙon ba, a wajen Umma uwar Soro ta karɓa. Dama shi sarki duk yadda kake da shi akwai inda baka da shi. Ita kuma Umma ita ta bata, ta je ta yi wannan, ta dawo ta abu. To in ka lura, su jakadu su suke kiyaye, suna ba da security wajen tace wanda za su shigo. Baligi ko da salihi ne ba za a bar shi ya shiga ba a ƙa'ida, za su hana in ba wani abin ne ya kai shi ba. Dama mazan da suke ta'amali a cikin ƙwarya gidan sarkin ai babanni ne, su baya tasiri. To babanni zan jikinsu baya tasiri. To babanni kenan. Saboda haka su ne suke sarautu ne su ma da su suna dabdala a ko'ina da ina, saboda ba za su kawo firgici ko na ɓata tsatso ko na wani abin kunya ba, sai dai in sata misali, wanda kuma wannan ita hali ne da yake shiga jikin mutum saboda rashin godiyar Allah.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tare da Nasir Wada Khalil, masani akan al'adan Bahaushe da kuma al'adun fada, kuma muna tattauna maudu'i na abin da ya shafi jakadi daga hutun takaitaccen lokaci. A duba da yanayin gaba za mu ci zamani ke canza. Labai, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A duba da yanayin yadda zamani ke canza abubuwa, abubuwan da ake yi a wannan shekaran bai zama lallai haka ake shekara 50 da suka wuce ba. Abin da ake shekara 50 da ya wuce bai zama lallai haka ake shekara 100 baya da suka wuce ba. Shin wa'innan su jakadiya da sauransu da sauransu har yanzu ana samun su a masarautun Hausa, ko akwai da zamananci ya shafe su?
To shi ba abin da yau da gobe ba ta taɓawa. Sai dai a ce wasu abubuwan, ƙarfin abubuwan sun ragu, amma har yanzu institution ɗin tana nan. Ai yanzu ko a misali idan ka ɗau a hawan sarki, duk su wannan dawaki 12n wannan figinan da ake, duk su wannan dawaki 12n wannan figinan da ake farfita suna nan, su ne irinsu ne ake amfani da su na fatar jimina. Takalmi shi ma na fatar jimina da sauransu. To haka ayyukan waɗannan ɗin kusan tun da Fulani suka zo ayyukan iri ɗaya ne, bai canja ba. Sai dai ƙarfin aikin yana raguwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Ka san ita yau da gobe an ce karya Allah, komai gudunka Sai ta kamo ka.
Ƙwarai da gaske, wannan karin magana na kwafe shi.
To shi
Kamar yadda na shimfiɗa maudu'i a farko fadan nan.
To su matan fada su ne kuyan ƙwarakwarai, ko a ce da su ne kuyan ƙwarakwarai, ko a ce sadaku da aka kulle, waɗanda aka kulle amma ubangijin nasu ya rasu.
Kamar ya kenan?
Yawwa, kamar yanzu misali a ce shi in aka ce ubangijin bawa, tana nufin wanda ya mallaki bawa. Misali, sarki ne yana da ƙwarakwaransa, sanda ya rasu ai ba su zama bayan kowa ba, tunda sun wanda duk suka haihu kaga ba su zama bayan kowa ba, sun yanti da mutuwar tasa. To waɗannan matar masa kullan su ake kira matar fada, matar fada su ake kira matar fada. Duk wani wato girmamawa da abin nan sun cancance shi domin sun yi lafiya sun gama lafiya. So da haka ko a tsarin gaisuwa in an zo a gidan sarki, mata daga mata iyayensa suka yi, to sai matan fada, sai ƙwarakwaransa, sai ƙannansa, sai 'ya'yansa, sai waye. Haka za ka gansu wajen jeri 7 zuwa 8 tsarin gaisuwar yadda yake tafiya. Sarki na gaishe ki, ta kuma kaji tana ba na magana da mahaukaci. Sarki na gaishe ki, ta kuma kaji tana ba na magana da mahaukaci. Ma'ana ya za ka ce sarki yana gaishe ta? Shi ne take yi da shantin. Shi wanda ya zo ya ce mata mata fada sarki na gaishe ki, shi ne take ita kuma da shantin take cewa ba na magana da mahaukaci. Wannan yana nuna ma akwai nishadi a cikin gidan sarki. Akwai waƙoƙi da yawa da ake yin su na shantu, akwai gaɗa da suke yi, akwai kiɗan ruwa da ake yi da rawar guje, wanda za ka ga sun zauna an yi ado, an yi kitson doka, an haɗa shi da shuni kamar tunduburin jaki haka da ake sawa, jalabutu in ka san shi, saƙi da farin abin nan, an sa saƙi da farin abin nan a sama. To a nan za a zo ana wannan kiɗan ruwan, kiɗa ne kala-kala da rawar guje. Rawar guje shine ka taho da gudu gargar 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 gar ka zo ka yi ka koma. Akwai kuma kiɗan sakaina, shi ma suna yin sa, yana da abubuwa da yawa. Shi wannan kiɗan sakainar, beauty ɗinsa, kyansa a rawar take. Rawar akwai rawa a ƙafa, akwai waƙoƙi da yawa irin su ga danda ga danda ga danda dokin kara, irin su kureda kuren dama kureda mureda da sauransu. Haka suke nishaɗantar in za su yi su nishaɗin exercise, kuma cikin su nishaɗantar da kansu, and it serves as an exercise. Kuma za a yi gaɗa, za a yi abin. Sau da haka suna da hanyoyi da yawa da ake samu a yi nishaɗi. Shi wannan nishaɗin in ya zo za ka ga ya haɗa da saɗakun ne, ƙwarakwaran kenan ko, da su matan fadar, wani zubin har da 'yan Fulani da a haɗu. In na ce ma 'yan Fulani, ina nufin wanda suka gaji sarautar.
Ƙwarai da gaske. To shi yallaɓai, menene babban abin sha'awa game da wa'innan mutanen duk da ka lissafo a fada?
Ka sani a cewar ba suke a magana da magana. Ka sani a cewar ba a magana da ka a gidan sarki. Duk abin da ya kama da ƙazanta ba za a yi ba. Ba za a ce ma tsugunna ba, sai dai a ce ladab. Ba za a ce ma daƙuwa ba, sai dai a ce 'yar aya, saboda ta yi kama da zagi. Duk abin da ya kama da rashin kara sai an sa. To duk wannan saye-sayen sunayen su ne. Sannan al'adu na sanarwa da ake a cikin gida, kamar na guda da ake yi na sanarwar haihuwa ko na barka da zuwa sarki ya dawo, da yanda ake yin su, da lokacin da ake yin su, da adadin da ake yin su, duk wannan a tsari yake, kuma suna wanzar da shi tun kafin iyayenmu.
Komai akan tsari.
Abin da kafilatana ce ya ce lokacin da muka bafulatana ce, basulluɓiya ce. Lokacin da muka zo haka muka gani ana yi a gida, wanda muka gani a gurinsu, su kuma a gurin waɗannan kakannin namu suka gani.
Kuka gani koya.
Kaga su suke wanzar da al'adar. Dama ai shi an ce menene daga gida yake farowa ko?
Tarbiyya daga gida take fara faruwa. To amfanin su kenan.
Shin menene babban abin lura dangane da aikin ayyuka ma gabaki ɗaya na abin da ya kama daga jakadiya da sauran duk waɗanda suke cikin fada?
Magana ce ta tsari, ta iya abu, saboda yanzu duk in mata da wannan ɗin tana ƙarƙashin ɗaya ba ta da lafiya, an san wace ce. Saboda wannan ɗin tana ƙarƙashin uwar waje, uwar waje tana ƙarƙashin umma, za ta abin nan mai ba su abinci ta sani. Masu wanda suke gindin turmi ma, wanda suke yi wa mutane surfe, 'yan garuwa ke kiransu. Su mutane da suka zo daga ƙauye suna neman sana'a, sai a ba su, ku zo ga gindin turmi nan, a ba ku dawa ku surfa, a biya ku kuma ku riƙe dusar ko ku siyar da dusar ga masu dawaki ku samu kuɗin shiga. Sannan abincin da za a raba ku za a ba wa ku kai, in kika kai za a kamfato kamfaci haka a baki. Wannan shi za ki tara idan wata ya yi, ki fitar da shi ki siyar, ki samu abin da za ki sai abin nan a zani da riga ko wani abu. So kaga an fitar da kowa baya zaman banza.
Kowa da aikin shi.
Kowa da aikinsa. Kaga waɗannan zuwa fa suka yi. Garuwa suke yi, ka san garuwa ko? Mace da abin nan ɗin ruwa, amma an fitar mata da aiki. Yawwa, ki zo ki yi surfe ko ki niƙa. In surfe ne ki riƙe dusar.
To shin ya kake ganin alaƙan ma'aikatan fada da mutanen gari? Shin ana ba su girmamawa da muhimmancin da ya kamata?
Ana bayarwa, domin ai kullum suna hulɗa da mutanen wajen. Zaka ga ai sun fi kowa ma kusan iya mu'amala da mutane. In dai ba mu'amala ta wani abu ba ta mutum da mutum ba. Sun fi kowa iya wannan mu'amala domin su suke tarban mutane su kai su wajen sarki.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na harshe tubalin gina al'umma. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon baki, zango inda muke tarban baki domin mu ji nasarorinsu, ƙalubalensu da ma ci gaban da suka kawo mana a al'umma baki ɗaya. Mun saba shigo muku da baki maza da mata, inda a yau ma mun yi maraba da baƙonmu na wannan makon, wato Faruk Umar Abdullahi. Da fatan za ku bibiye mu don jin ya hirar tamu za ta kasance. Barkanka da shigowa.
Barka da warhaka.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Muna maka barka da zuwa ƙwarai cikin shirin zangon baki a shirin Gari ya Waye. Za mu so mu san takaitaccen tarihin ka da ni da masu kallo. Dole mun yi bako, za mu so mu san wane ne bakon namu.
Assalamu alaikum masu kallo na duniya baki ɗaya da Afirka da Najeriya baki ɗaya.
Alaikum salam.
Sunana Faruk Umar Abdullahi, kuma an fi sani na da Faruk Alkali, wanda na yi rayuwata a Kano, na yi firamare a Kano, na yi sakandare a Kano. Yayin da na tafi zangon karatu makarantar koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa a Kazaure wadda ake kira da informatics. Bayan nan cikin ikon Allah na tafi ƙasar Uganda lokacin da na samu scholarship a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Bayan nan cikin ikon Allah mun dawo an ci gaba da gwagwarmayar rayuwa, sai na tafi ƙasar Malaysia na ɗan yi wani course. Daga nan kuma sai na tafi ƙasar India inda na je na yi karatun digiri na biyu a fannin computer science da specialization in cyber security. To bayan nan kuma cikin ikon Allah har zuwa yanzu dai mun dawo an ci gaba da gwagwarmaya ta rayuwa da koyarwa da karantarwa a fannin cyber security da kuma shugabanci da na samu a can ƙasar India a matsayin shugaban ɗaliban Afirka, ba iya Najeriya ba, ƙasa 54 haka Allah ya ba mu shugabancinta har zuwa lokacin da na dawo October 2024.
Masha Allah. Masha Allah, ƙwarai da gaske na ga an yi yawo an zaga ƙasashe, sannan kuma an samu wannan mulki na shugaban student na Afirka baki ɗaya, ita ƙasar India, ko ba haka ba?
Haka ne.
Bincike ya nuna, tarihinka ya nuna cewa kai cyber security expert ne, data management, sannan kuma you are into public health. Zan so in san ya aka yi duka wa'annan gurbi ka shige su har ka zama expert, sannan kuma ma menene ya alakanta kwamfuta da kuma public health?
To ita dai ilimin kwamfuta kamar yadda kika sani yanzu ya zama ruwan dare. Kowane gida, Kowane mutum ya kamata a ce ya ɗan samu wani ilimi akan harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai.
Lokacin da na fara karatu na, in ban manta ba, ban yi miki wannan bayanin ba, na so na yi karatun likitanci ne. To amma saboda yawan competition da yayi yawa a duniya da ƙasar da muke, sai aka tura ni wannan makarantar ta informatics kamar yadda na miki bayani. To daga nan na fara samun interest na ya kamata in ga me ya kamata in yi wanda al'umma suke buƙatar shi. To along the line kuma cikin ikon Allah sai na yi public health. Na yi wasu kwasa-kwasai da yawa wanda yake suna da alaƙa da health, wasu suna da alaƙa da computer, wasu kuma suna da alaƙa da yanayin zamantakewar rayuwa da businesses da mutane suke yi.
Na'am.
To wannan shine daidai ya ja hankali na, na ga ya dace duk na yi wa'annan abubuwan saboda na san al'ummarmu suna buƙatar wa'annan ilimummukan. To a matsayina na ɗalibin ilimi wanda yake koyarwa a makarantar gaba da sakandare, to ya kamata a ce duk na yi wa'annan ilimummukan saboda yaranmu da ƙannenmu da yayyenmu su samu ilimin nan da Allah ya ba mu.
Ƙwarai da gaske. Kaga kamar yadda ka faɗa, yanzu ilimin kwamfuta kowa da kowa ma yana yin sa, musamman matasa za a ce sun shiga harkan kwamfutan nan sosai. Amma kuma wani ƙalubale, yawanci matasa da suke karantar harkan kwamfutan nan, menene yasa ba a samun ayyuka a wannan gurbi na kwamfuta? Yawanci sai dai aikin sa kai da sauransu.
To ai in kika duba gaba ɗaya shi harkar kwamfuta dama baya buƙatar wai gwamnati ko wani individual ya baka aiki. Skills ne wanda kake koya. Kamar yanzu bari in baki misali, yanzu in the 25th century da muke, akwai shi kansa ilimin AI wanda shine artificial intelligence, wanda mutane suke koyan robotic da sauran abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire na duniya. To baka buƙatar wani ya zo ya baka aiki wanda zai baka wasu ɗan kuɗaɗe kuma ya cinye ma lokacinka. Buƙatar da ake ka yi wani innovation, wasu ƙirƙire-ƙirƙiren wasu abubuwa wanda za su taimaka wa al'ummar da muke ciki. That is wannan ɓangaren kenan. Akwai ɓangaren su cyber security wanda yanzu harkar kutsen nan ta yi yawa. Yanzu ko a nan gidan maybe in kika tara mutum 10 zuwa 20, za ki ga akwai wanda an taɓa mai kutsen shi na WhatsApp ko Facebook ɗin shi ko Instagram. To in mutane ba su koyi wannan ilimummukan ba, ta yaya kike tunanin za su iya kare mutane daga 'yan kutse?
Tabbas.
To shi ilimi ne wanda baya buƙatar wani ko gwamnati ta baka aiki. In dai ka iya kai a matsayin kanka, za ka iya koyar da kanka kuma za ka iya koyar da al'umma saboda su dogara da kansu.
Amma baka ganin ya kamata a ce gwamnatin ta ƙirƙiri wasu ayyuka, ko in ce wasu fage ko sashe da ya kamata a ce masu irin wannan ilimin ana amfana da su, kamar a buɗe wani tech company ko wani abu da zai samu cewa za a samu cewa su ma wannan masu ilimin duniya tana amfana da su?
Gaskiya zancen ki haka yake. Ya kamata a ce kowace jiha, kowace ƙasa, particularly mu da muke Afirka, ya kamata a ce akwai wata hub da aka yi wanda wannan masu ilimummukan da suke da shi na na'ura mai ƙwaƙwalwa za su zo gaba ɗaya su ƙirƙiri wani abu wanda zai kawo ci gaba a wannan jihar ko a wannan ƙasar saboda a taimaki Afirka. Kamar akwai abokanaina wanda na sani da yawa wanda saboda rashin taimako da gwamnati ta musu dole sai sun bar ƙasar sun tafi wani ƙasar sun ba da ilimummukansu. Ina da abokanaina da yawa wanda na san sun bar ƙasar sun tafi wata ƙasar. Kun ga ya kamata, ko in ce ya kamata a ce ilimin nan nasu a ƙasanmu ake amfani da shi, ana amfanar da su.
An amfana da shi.
Amma saboda gwamnati ba ta yi taimake su ba, ba ta yi supporting ɗinsu ba, za ki ga mutum ya je ya kashe kuɗinsa miliyoyi ya ƙirƙiri wani abu wanda zai kawo ci gaba a wannan jihar ko a wannan ƙasar.
Ƙwarai.
To amma an gwammace a ɗauko wani daga ƙasar waje wanda in an zo an haɗa shi da ilimin da shi wannan ɗan ƙasar yake da shi.
Wala Allah ɗan ƙasan ma ya fi shi ilimi.
Sosai, sosai. Ni akwai abokanaina wanda na sani sun riga a duniya yanzu da su ake ji, wanda inda mutanenmu an yi amfani da su wanda they are going to take things more better than yanda
Ka ga namu ne amma kuma wata ƙasar tana amfana da su.
ya tafi wata ƙasar ta amfana da shi. Wannan shakka babu.
Ƙwarai da gaske. In muka koma kuma ɓangaren public health, za ka iya gaya mana wasu ayyuka kake yi a wannan ɓangaren?
Ɓangaren public health, shi kamar public health kin san abubuwa ne wanda suka shafi mutane, harkar lafiya wanda na yau da kullum da mutane suke ciki. Na yi ayyuka da yawa a ɓangarorin public health a wasu organizations ɗin, kamar recently wanda na yi kafin na tafi karatu akwai YOSPIS, Youth Society for Prevention of Infectious Diseases and vice versa. Na yi aiki a matsayin M&E, Monitoring and Evaluation Officer, wanda muke ƙoƙarin mu jejje wajaje-wajaje a tabbatar da ayyukan da aka yi an yi shi a kan tsarin project ɗin da aka ba da. To.
To aside wannan kuma na yi volunteer, akwai volunteer da ake cewa, to na yi a waje daban daban don in ba da contribution ɗina a kan wannan project ɗin da ake ba da. Tunda na yi certification in public health wanda wata 6 na yi wannan course ɗin a ƙasar Uganda, kuma an samu ilimin, kuma Alhamdulillah an babba da duk abin da ya dace a inda za a taimaka wa mutane.
Masha Allah. Malam Faruk, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, in barka ka ɗan huta, sai mu ɗora hirar tamu.
To, na gode.
Masu kallo, da fatan kuna kasancewa tare da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku je ko ina, muna dawowa. To barkanmu da dawowa. Har ila yau dai muna tattare da bakon namu Malam Umar Faruk Abdullahi, da fatan za ku kasance da mu domin ɗorawa akan hirar tamu. Malam Faruk, shi wannan aiki naka na public health, ka faɗa mana projects da dama da ka yi aiki a kansu. Wayannan projects ɗin na gwamnati ne, gwamnati ne take da projects ɗin nan, ko kuma project ne na masu aikin sa kai wato NGOs?
To akwai wanda yake na masu aikin sa kai, akwai wanda kuma na gwamnati ne, akwai wanda kuma mu muke sa kanmu ma. Inda akwai community development da za ka yi a cikin unguwa wanda za a ga ɗan kuɗi za ka sa kaɗan wanda za ka taimaka wa mutane, kamar ɓangaren harkar maganin sauro ko shi net ko wani abu. Duk mun yi wanda za ki ga group of friends ne wanda mutum biyu, uku, huɗu ba, wannan zai kawo wannan, wannan zai kawo wannan, sai a taimaka don ci gaban al'umma. Wanda kuma muka yi na gwamnatance shi ma mun yi shi saboda muna so mu ba da wannan himman, mu ba da ɗan ilimin da Allah ya ba mu, mu ga mutane sun amfana. Shi kuma ɓangaren na NGO, kamar yadda kika sani, akwai wanda ake samun intervention daga cikin gida, akwai wanda kuma ake samu daga ƙasashen waje. To duk dai mun yi contributing kuma Alhamdulillah we have done our best a wannan part.
Kana ganin a irin wa'annan projects ɗin matasa suna ba da nasu gudunmawan, irin su ma masu aikin saka matasa suna volunteering ko kuma ba sa yi? Sannan kuma wani kira za ka yi wa matasa, saboda yanzu sai in ce su ne ƙashin bayan al'umma, ko ba haka ba? Komai za a yi dole sai da su, kuma ana buƙatar su domin al'umma duk a gudu tare a tsira tare.
Shakka babu, matasanmu da yawa za ki ga ba sa so su ringa yin aikin sa kan nan. Yanzu bari in baki misali kafin in baki ansar da kika tambaye ni. Ko irin wannan sanitation ɗin da ake yi duk ƙarshen wata.
Wata.
To za ki ga matasanmu ba sa so su fito su yi gyaran kwalbatinsu ko kuma gyaran ƙofar gidansu. To balle kuma a ce kai volunteering. In ba zan manta ba, na yi shekara kusan 6 zuwa 7 wanda na yi aiki a matsayin volunteer. Aka ce volunteer shine wanda ka je aikin sa kai don ka taimaka wa wannan organization ɗin. Na yi aikin volunteer a matsayina na malami. Na yi aikin volunteer a organization da yawa wanda inda kin duba profile ɗina za ki ga duk akwai inda na ringa sa volunteer, volunteer. Ba wai don ka samu kuɗi a lokacin kake buƙatar ka je wannan wajen ba. Kana yi ne domin ka taimaka wa wannan organization ɗin kuma ka sa musu hannu saboda su yi achieving ɗin goal ɗinsu da suke so su yi achieving. To matasanmu da yawa yanzu za a ga kullum irin bitar da nake a cikin unguwanninmu kenan. Me yasa dole sai ka yi aikin kuɗi? Akwai abin da za ka iya zuwa ka taimaka, za a ga hazaƙar ka ce ta kai ka, sai a ce to an ma zaɓe ka, ka je ka yi aikin. Sai ga a lokacin kuma damar samun kuɗin ya zo. To akwai abubuwa da yawa da zan ba matasa shawara. Ya kamata matasa su dage a nemi ilimi kuma a koyi sana'a, saboda sana'a ɗin ka koyi ta ka haɗa ta da iliminka na yau da kullum, sai ya ga Allah ya taimaka ma, sai ya ga ka yi achieving duk abin da baka tunanin za ka yi achieving na rayuwa. So matasa ya kamata su dage dantse a nemi ilimi kuma a koyi sana'a, kuma sana'a wadda in Allah ya sa albarka a cikin abin sai ki ga sun zama abin da ba sa tunanin za su zama.
Kwarai da gaske. To Allah ya sa mu samu irin wannan taimakon daga matasa baki ɗaya.
Amin ya Rabbi.
Kai ne kan advisor na African Law Student da ke India. Shi kuma wannan matsayin ta ya aka same shi?
To alhamdulillah, bayan na je ƙasar India a 2021, to na ɓoye kaina gaskiya, daga gida sai makaranta nake tafiya. To cikin ikon Allah akwai abokananmu wanda sun san irin gwagwarmaya da kai ta yi a Arewa, a Najeriya da kuma ɗan part of Africa da lokacin nake ɗan yin aiki a matsayin mai aikin sa kai da aikin NGO. To sai suka yi ƙoƙarin su jawo ni in zo in ba da contribution. Akwai wata association ta Arewa da ita na fara. Wai abokananmu su ne suka ƙirƙire ta, suka saboda a taimakawa ɗaliban Arewa da suke India. To da nan na fara a matsayin chief task force.
So da na zo a matsayin Chief Task Force, shi aikinka shine in akwai wasu yara wanda suke gagararru ko wanda ba sa ji, za ka je ka same su, ka faɗakar da su, ka gaya musu, tunda mun je ƙasar da babu kowa. Baka san kowa ba, ba dangin uwa, mu ne dai 'yan uwan, mu ne iyayen kanmu, mu ne ubannin kanmu, mu ne muke wa kanmu.
Gaskiya ba dangi ba kowa. Ku ne 'yan uwan juna.
To akwai yaran da za a ga kawai ɗan magana suke so kai ka musu da zai taimake su a kan harkar rayuwa.
Sosai.
To a nan dai aka jawo ni har gida, aka zo wajen mutane 10 aka ce ya kamata in taimaka a kan harkar Arewa. To daga nan dai na yi wata 6 ana wannan gwagwarmaya a cikin Delhi NCR ta India. To akwai Association of African Student wanda ake kiranta ASI, wanda ita kaɗai ce association ɗin da tun 1960, 1960, akwai wani shugaban ƙasa Bingu Watarika, shi ne ya ƙirƙire ta. Kuma dalilin da ya ƙirƙire ta shine domin ya taimaka wa ɗaliban Afirka wanda suke ƙasar India akan wasu matsalolin da suke ciki. Wani za ki ga language barrier ne matsalarsa, baya jin yaren ƙasar, sai ki ga ɗan wani ɗan rubutu da zai yi saboda an canja yare, sai ki ga bai samu ya isar da saƙon da yake so ya isar.
Ƙwarai da gaske.
To shi wannan tsohon shugaban ƙasan wanda his late, bayan ya gama shugabancinsa ya rasu, sai ya yi ƙoƙari ya ƙirƙiri wannan ƙungiyar. Bayan ya ƙirƙire ta shine ta yi ta kafuwa, ta yi ta kafuwa har lokacin da mu muka je. To akwai duk shekara ake yin zaɓe. Sai aka ce min ya kamata in fito. Sai na ce to ni da ban daɗe da shigowa ƙasan nan ba, bai fi shekara ɗaya da na yi ba, a ce kuma in fito shugaban ɗaliban Afirka.
Ka fito takara, eh.
Ai abin da ya tunda muna da ɗalibai wajen 30,000 lokacin da aka bani mulkin, kafin daga baya kuma numbers ɗin suka ƙaru.
Na'am.
To akwai zaɓe da ake yi a jihohi 10. Wannan jihohi 10n bayan an yi zaɓen, kowace jiha, kamar misali in baki misali, kamar akwai Delhi NCR, akwai Rajasthan, akwai Pune, akwai Dehradun, akwai Gujarat. Kowace jiha za ta yi zaɓen shugabanta na wannan sashen.
Na wannan ita jihar, eh.
Misali kamar in baki yanzu Kano akwai gwamna, Jigawa akwai gwamna, amma akwai kuma shugaban ƙasa wanda shi ne yake kula da duk abubuwan da suke faruwa a ƙasa.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
To aka zo aka yi zaɓe, kafin zaɓe aka ce min na yi contesting. Sai na ce masa bana da interest because na san akwai gwagwarmaya, ga karatu kana fama da shi, ga yanayin rayuwa, ga kuma abu ne wanda zai ci ma lokaci.
Sosai sosai.
To aka zo dai aka tattanƙware ni, akwai mutane wakilai daga ƙasashe, akwai wayanda muke ce musu national president na kowace ƙasa. Suka zo sun kai wajen su tara, ba zan manta ba, gidana. Sun zo April 2022 in ban manta ba. Suka zo gidana muka zauna, na ce to me yasa kuke so ne wannan shugabancin? Sai suka ce abin da suka gani akwai wanda sun ba su labari na babba da gudunmawa a ƙasata.
Gudunmawa, eh.
Na ce to ai cewa kuka yi an ba ku labari, ba wai gani kuka yi ba. To dai I was convinced a lokacin. Na kira mahaifiyata na ce to ga wani abu da ake so in sai ta ce to ka je ka yi addu'a. Da abin da yake alkhairi shi Allah ya fi mu sani.
Tabbas shine alkhairi kuma sai ga shi kuma Allah ya kawo mu kan kujera, eh.
Da cikin ikon Allah, cikin ikon Allah kuma aka yi har na zama wannan shugaban na Delhi NCR. To akwai shugabanci da ake yi kuma sai a ƙara zaɓar waye ya fi cancanta wanda zai zama shugaban wa'annan.
Akwai tambayar da ban maka ba. Kana jin Indiyanci?
Eh, ina ji. Akwai abin da ake cewa tora tora wanda kaɗan kaɗan duk wani abu da za a ce a
Eh. To ɗan ci gaba mun da hirar a Indiyancin kaɗan kaɗan. Tora tora.
To sai in ce namaste, aap kaise ho, mera naam Faruk Umar Abdullahi, formerly known as Faruk Alkali. To yanzu kin ga na ce miki, na miki gaisuwa irin ta Hindi, kuma na ce ya kike, sannan kuma na faɗi sunana a Hindiyanci.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To na so da muka ƙarƙare hirar da yaren Indiya, lokaci ya riga ya riske. Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Faruk Umar.
To masha Allah.
Masu kallo, da fatan kun nishaɗantu kuma an ɗauki shawarwari da Malam Faruk Umar ya ba da cikin wannan tattaunawa tamu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shiri na gaba a cikin shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu dawowa daga zangonnin da muke kasancewa da baki na musamman. Maryama, mun gaishe ki da ke da baƙonki.
Faruk Alkali.
Kwarai da gaske.
Yana kake ta wani smiling ne?
Kawai na ji daɗin kasancewa da shi. Ka san yawanci people that are into tech and nan IT da sauran cyber security duka we have something in common. So dole ina jin daɗin hira tare da su.
Gaskiya saboda tsohon field ɗinki ne ko kuma?
Ba field ina ne, ba tsoho ba dai.
Ah, okay, har gobe?
Yanzu dai Sarauniyar girki tana jiran mu a ɓangaren muna ƙwarya, inda za mu ci noodles, vegetable noodles kika ce ko me?
Kawai noodles. Sai mun je test za mu gane wace kala ce. Sarauniyar Faransa.
Mustapha.
Gare ki.
To, na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan vegetable noodles ɗin, ana buƙatar kayan ƙamshi da sinadarin ɗanɗano, ana buƙatar attaruhu, kifi, ƙwai, ana buƙatar albasa, karas, koren tattasai, sannan ana buƙatar ita kanta noodles ɗin, wato taliyar yara, da kuma soy sauce. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, already ga man mu akan wuta. Na ɗan saka mishi albasa saboda ya ɗan yi ƙanshi kuma ya soyu. Dan wannan baki-bakin da kuke gani, akwai yanayin wata taliyar da za ku ga tana zuwa da ɗan manta da kayan ƙamshi a ciki. To shine gaba ɗaya na haɗa shi na zuba a ciki nake ɗan soyawa. Man namu ba wai sai mun ce za mu bar shi irin ya soye ɗin nan gaba ɗaya ba, da dai man mu ya fara ƙanshi, albasar mu ta fara soyuwa, za mu ƙara wata daga baya. Wannan dai amfani ta dama a ɗan soya man ne. To zan ɗauko karas zan zuba. Abin da yasa na ɗan fara sa shi daga farko saboda kun ga yana da ɗan tauri, so ina buƙatar ya ɗan yi laushi ne, tunda shi ba wai ɗan tafasa shi na yi ba. So ya danganta da yadda kake son shi kansa laushin karas ɗin. Idan muka ɗan sossoya shi, attaruhun ya danganta da yadda kake son yawan shi, duk da dai shi wannan ba 'ya'ya a cikinsa. So shi sa na ɗan saka shi da ɗan yawa kaɗan. Sannan kuma ga albasa kamar yadda na faɗa, ita kuma yanzu zan juye ta gaba ɗaya. Za a ci gaba da juya su yadda za su zama suna soyuwa kuma suna dahuwa. Kun ga albasa ita ma ta nuna alamun ta fara risina, shi ma kuma karas ɗinmu yana ƙara yin laushi. To daga nan abu na gaba da zan saka wannan crayfish powder ne, zan juye shi gaba ɗaya. Sannan kuma ga dark soy sauce shi ma zan saka. In baka da dark ɗin zaka iya amfani da light ɗin. So kowanne dai za a iya amfani da shi. Kuma kar ku manta shi soy sauce yana da ɗanɗano a cikinsa, yana da gishiri a cikinsa. So gurin saka sauran kayan ƙamshi da ɗanɗano za a kimanta, kar a zo a sa su su zo su yi yawa gaba ɗaya. So daga nan kuma zan zuba ruwa. Wannan in kana da ruwan zafi ko ruwan ɗumi duk za ka iya amfani da shi. Wannan ni dai ruwan ɗumi ne saboda yadda zai zama ya yi saurin tafasowa, ba sai ya wani ɓata lokaci ba. To bayan na saka su kuma yanzu zan zo in saka su ɗanɗano da ɗan kayan ƙamshi in ƙaƙƙara. Wannan garlic powder ne, wato garin tafarnuwa kenan.
Sannan wannan kuma ɗanɗano ne da yake zuwa a cikin ita taliyar yaran da shi zan yi amfani. Amma dai ba zan juye shi duka ba saboda in ba ku manta ba daman na saka soy sauce a ciki, so shi ma yana da ɗanɗano. Sannan kuma ga ɗan gishiri shi ma. Sannan kuma wannan mixed spices ne, shi ma zan zuba shi a ciki.
Wannan noodles ɗin ta sha haɗe-haɗe.
Yau ban ga kin sa black pepper ba.
Black pepper, wancan mixed spices ɗin akwai shi a ciki.
Okay. Okay.
Shi ya sa kawai na ban saka shi ba.
Dan na san yana daga cikin abubuwan da kike so.
A'a, ai confirm ba yanda za a ce na yi ban saka ba. So za mu ɗan barshi ya tafaso, sai mu zo mu zuba sauran abubuwan. Already ma na ga alamun ya fara tafasowa. Kun ga amfanin saka shi ruwan ɗumin kenan ko ruwan zafi, ba zai wani ɓata maka lokaci ba gurin ya tafasa.
Ɗumi?
Kuma kayan kamar kayan lambu da aka sassaka baka buƙatar a ce su dafe ɗin nan su lugub ɗin nan, saboda dafewa su lugub ɗin nan kuma yana sa amfanin su ya ragu daga jiki. So dai ɗan madaidaici haka ake buƙata. So kun ga already ya tafasa. So yanzu abu na gaba da za mu saka, za mu saka shi sardine ɗinmu, kifin gwangwani. Na yi amfani da shi. In ba ka da shi za ka iya amfani da ko kaza ko nama ko ma kifin ka dai ɗanye, ka sarrafa shi ka yi amfani da shi. So yanzu a nan kusan komai ma zan iya cewa gaba ɗaya za a sassaka. Ba wani abin nan. Ga kuma koren tattasan mu shi ma za mu zuba shi, tunda kun san ita ma kanta noodles ba ta ɗaukar lokaci gaskiya gurin dahuwa.
Ƙwarai.
So nan da nan za ta yi ta gama.
Amma shi sardine ɗin kin juya shi gabaki ɗaya?
Na juye shi gaba ɗaya.
Yawwa.
Mustapha,
A'a, ai sardine kawai na ce ni dai.
bismillah, me nake so na ce ne ne? Ƙwan kamar in sa muku ɗaiɗai kamar na raba shi.
A'a, haba, haba sarauniyar girki, da girman kujerarki kin fi ƙarfin haka.
Haba. Allah ya taimake ki.
Wai in na ɗan raba shi biyu kin ga kamar
Shi ƙwai guda ɗaya ake so mutum ya ci a rana. In kika sa mana rabi kuma ai ba bayani.
in na ɗan raba shi biyu na sa muku shi, kun ga abubuwan da aka sassaka.
Kin gani? Gaskiya likitoci za su yi ƙorafi, ƙwara ki sa mana guda biyun.
To ai ba mu da likitoci a gidan nan.
A suna kallon mu ai.
A cikin masu kallo.
To shi kenan.
Yawwa 'yar gari.
Godiya miki.
Mi mata jinjina.
So abu na ƙarshe da ba mu saka ba, wadda kawai dai ta ɗan ƙara mana ƙanshi, lawashin albasa ne. Za mu sa shi a ciki, bismillah. Sai mu rufe, mu bar shi komi. Da noodles ɗinmu ta dahu, shi kenan mun gama vegetable noodles. Ita wannan yawanci ana ɗan son ta a yi ta da ɗan ruwa-ruwa, ba wai ta haɗe jikinta yadda ya kamata ba. Sannan kuma in son samu ne ta zama ma irin a bit spicy haka, ta ɗan yi yaji da yawa saboda ta fi daɗi. Musamman lokacin sanyi ana mura da dai sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai hakan ma ya yi. Da cokali mai yatsu dai noodles ta fi daɗin sha'ani.
Mu taso ne?
To Mustapha da Maryama,
Ko baki faɗa ba ai na riga na ɗan na kawai jira nake na taso.
bismillah.
Eh, gaskiya.
Da ma ni kaɗai kika kira kika rabu da shi. Tunda al'amarin nasa na fahimci akwai gaggawa a ciki.
Wata ran ai za a nemo shi ya zo ya dafa.
Kin san
A ya kamata. Menene ne na ga sai ya kalli nawa sai ya kalli nashi. Lafiya?
wannan ɗan
Malam, ka ci abinci kawai.
wai masu kallo ake cewa halara ta yi girgiza.
To, ikon Allah.
Bismillah.
Kanshin nan fa kaɗai ya wadatar.
Ko?
Eh.
To Allah ya sa a baki ma ya ba da abin da ake buƙata.
Sarauniyar Faransa ce fa ta yi.
Gaskiya ya bayar, kin san I love the idea of crayfish sannan kuma da kuma sardine a ciki.
Bismillah.
Da suka haɗu su biyun sai suka ba da wani flavor na daban.
Kin san zai baki kamar wani like traditional taste ma na abincin.
Thank you. Ina irin wannan traditional jollof rice ɗin nan da ake yi.
Wannan crayfish ɗin da aka sa. Na gane.
Yawwa, to kuma ga sardine on top. Gaba ɗaya sai ya haɗu dai, masha Allah. Gaskiya ya yi daɗi sosai. Ga wanda ma irin ba sa son taliyan yara, in dai aka musu irin wannan haɗin, musamman wanda yake son kifi, ƙwarai da gaske.
Za su ci. Gaskiya sosai. Mm.
Baka ce komai ba.
A'a, masu kallo, ai ba sai na ce komai ba, yanda Mairo take zuba. Kowa ya san abincin nan ya is giving gaskiya. A kin yi ƙoƙari sosai, sarauniyar girki, amma ko dan gaba a ringa daidaita kwano, kin san maza sun fi mata ci a ka'ida. Kuma yau wato a ringa sakawa maza da yawa fiye da su kansu mata.
Gaskiya ne. Ah.
Amma ni kuma sai na ga kin mishi adalci.
Mm.
Like kwanon shi ya fi yawa?
Maryama, kar ki ce komi, za mu haɗe a next episode.
Masha Allah.
To shi kenan, shi kenan da na yi
Yawwa.
Masha Allah.
saranda, shi kenan, babu komai. Sarauniyar girki, kin kyauta. Kuma yanda kika faɗi wannan kifi, a dokin faɗi za a iya saka nama ko wani abu mai kama da haka.
Ƙwarai ƙwarai.
Mm.
A ɗan yi za saka shi ko sai an ɗan bashi tsoro?
To kamar da yunwa ka shigo.
Mm.
Mm.
Saboda kamar ta riga ta faɗa sai ka sarrafa shi
Yawwa.
Okay.
Sannan ka saka.
tukunna za ka saka. Ai ita taliyar yara ba ta ɗaukar lokaci.
To
Ba ta ɗaukar
To in dai za
masarrafi.
lokaci.
ka saka wani protein a ciki ka tabbata ka sarrafa shi.
Sarauniyar Faransa. Halara ta yi girgiza. Mun gode.
A yi wa masu kallo sallama.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Bari na ƙara.
To masu kallo, kun ga dai yanda aka sarrafa wannan taliyan yara, wato vegetable noodles. Na tabbata kuma za ku gwada a gida domin ku ji irin yadda ɗanɗanon nan ya ba da ma'ana. In ji Mustapha ya ce it is given. To za ka musu sallama ko yaya?
To, masu kallo, a madadin ita Maryama, Fatima da abokan aikinmu na bayan fage da shirye-shiryen da muka kawo muku tun daga farko har kawo yanzu, muke ce muku mu kasance a wani makon dan ganin still noodles ɗin zamani ko wani abun za mu yi na daban. Mu kwana lafiya.
To masu kallo, muna ƙwarya.